Gwamnatin jihar Katsina ta ba mu support, ta ba mu goyon baya, ta yi wa mutanen mu training har mutum 300 da wani abu. Waɗannan mutane kuma ta ba su uniform, bayan uniform ta ba mu makamai na aiki, pump action bindigogi. Wannan ne dalilin da ya sa kuma aka kawo program na inshora. Ko da ma'aikatan gwamnati da jami'an tsaro da gwamnati take biyan su suna cikin wannan harka ta inshora, to me yasa mu da muke yi na sa kai ne ba za mu shiga wannan harka ta inshora ba? Wannan shine dalilin da yasa na yi kira da tunda an kawo wannan harka ta inshora, to mutanen mu kar a basu a baya, domin muna mutuwa gwamnati ba biyan mu take ba, kuma aiki ke sa kai. Saboda haka, amma inda wannan inshora ce, in Allah ya za mu amfana da abin da ake. Magana ta biyu da na yi shine na harkar screening da kuma buɗe fayil na mutanen mu. Kamar yadda na faɗa da Turanci, mun yi da gwamnatin tarayya mai wadda ta shigo yanzu cewa in Allah ya za ta shiga da mu, kuma dukkan cikin 'yan jarida shaida ne, shugaban ƙasa da ya shigo ya yi magana zai aiki da vigilante don kawo zaman lafiya a harkar tsaro da ake ciki a Najeriya. Wannan ne dalilin da ya sa muka ce to za mu je mu yi documenting mu kuma buɗe mutanen mu fayil, mu yi screening ɗinsu, wanda ya cancanta a ɗaukaka girmansa a ɗaukaka, wanda yake kuma ya kamata a ga ba shi da wasu takardu a sa masa, domin in Allah ya sa mun zama abin da muke nema a wajen gwamnati, to mu miƙa muna da komai da komai namu yadda ya kamata.
Wannan ofis zai taimaki al'umman da ke ƙaramar hukumar Jibiya da jihar Katsina da Allah da ƙasa baki ɗaya, saboda akwai ci gaba ƙwarai da gaske, akwai ci gaba ƙwarai da gaske na haɓaka wannan ofis da aka yi, wanda za mu ƙara jajircewa, za mu jajirce mazanmu da matanmu, da yardar Allah za mu ƙara kare rayukan jama'a da dukiyoyinsu. A matsayina na kwamanda na wannan mukami da aka ba na Northwest, shugaban 'yan kundin bala, to muna roƙo ga ita gwamnatin jihar Katsina
da gwamnatin tarayya
da gwamnatin ƙaramar hukumar Jibiya, kamar yadda suke taimaka mu, to muna kira ko ina kira gare su da dan Allah dan Annabi su ƙara taimaka mu. Taimakon da suke mu su linka, su linka domin ci gaban al'ummar da ke yankunan nan da ƙaramar hukuma da jiha baki ɗaya da ƙasa baki ɗaya. Muna kira ko muna buƙata a ƙaro mu mota ko motoci da babura da makaman nan da kayan aikin. Idan mun samu wannan, to da Allah muna sa rai mutanen da ke yankin nan ƙaramar hukumar Jibiya, to da Allah muna sa rai mutane za su kwanta lafiya kuma su tashi lafiya da Allah.
Ai ba ƙaramin amfani ne, kamar yadda ka sani, da soja da ɗan sanda da civil, ba abin da yake so sai samu ofis, saboda a cikin ofis ne yake tsara aikace-aikacen shi. Bai yiwa ya tsaya kan titi ya shirya wani abu na gari, amma yana da ofis, hankalin shi zai kwanta, zai yi taro da jami'an shi da ma mutanen da yake so ya gani domin ya tsara irin aikace-aikacen da zai yi. Saboda haka ba ƙaramin inganci zai ƙara ma aikin ba shi buɗe wannan ofis, insha Allah.
Saboda ga motoci zuwa motoci da ya so su ma duka ya yi magana da don wannan abu da gwamnati ta zo duka ta kira shi, ta ƙara tambaye shi duka abubuwan da ya kamata da yadda ake za a taimaka a taho da abin nan, saboda muna fata wannan abin da ikon Allah, wannan gwamnati da ta zo, ikon Allah ya kusa zuwa ƙarshe. Da bindigogi da duk abin da aka yi, ba abin da bai zo ya ce akwai tsare-tsare da ake ba na kanku kuma.